Ba na jin daɗi ne, kamar zazzaɓi yake son kama ni. Da hanzari ta taho inda take tana ɗauke Hisham daga saman cinyarta. Asha, tun yaushe kuma? Amma kika tsaya kina wani aikin daban? Maimakon ki samu waje ki kwanta? Maza tashi ki ɗauko paracetamol guda biyu ki sha ki kwanta. Zuwa anjima kaɗan mu gani. Idan baki samu relief ba, ki shirya Nasiru direba ya kai ki ki ga likita. Bata Musa ba ta miƙe. Sai a sannan ta ji da gaske ashe jikin nata babu daɗi. Ta dinga takawa a hankali har ta shige ɗakin da suke ajiyar magunguna. Ta ɓalli paracetamol ɗin guda biyu ta sha, sannan ta wuce ɗakinta. Kai tsaye gado ta faɗa, ta ja bargo ta lulluɓe sosai, tana sakin ajiyar zuciya, saboda yadda ta ji ƙashinta na mutsutsuka. Ta ɗan jima a haka, sannan bacci ya yi awon gaba da ita. Sanda ta farka, ta ji dama-dama, don har ma ta sake wanka don ta kuma jin daɗin jikinta. Ta kuma shirya ta sauko ƙasa, aka ci abincin dare da ita. Lokacin kwanciya ya yi, ta ɗauke Najuwa ta ce tare za su kwana, suka wuce ɗakinta. Sai dai tsakiyar dare ciwon ya dawo mata sosai, har ta kasa jurewa. Ta dinga sakin nishi tana muƙurƙusu. Ga wani ɗan banzan zazzaɓi mai kama da an ƙara mata wuta. Hatta da numfashinta huci yake bayarwa. Najuwa na ta bacci bata san me yake faruwa ba. Sai gab da asuba da fitsari ya tashe ta, sannan ta gani. Abinka da yarinta da kuma rashin sabo. Duk sai ta ruɗe, ta juya da sauri ta fice daga ɗakin don sanarwa mamin nasu. Duk da Bilkisu ta yi yunƙurin tsaida ta, kada ta tashe su suna bacci. Minti 5 ya yi yawa suka dawo tare da ita da Anty Zuhuriyya. Sanye da hijabi, da alamun bacci take ta taso ta. A hanzarce ta isa inda Bilkisun take tana riƙe ta. Yadda ta ji zafin da jikin nata ya ɗauka ya ɗaga mata hankali. Sai ta sake ta tana cewa, bari na yi wa Abba magana. Ina ga, gwara kawai mu wuce asibiti. Ba ta da sauran ƙarfin da za ta ce komai saboda yadda take ta rawar ɗari. Kai ka ce an saka ta ne cikin kogin ƙanƙara. Cikin daren ya fidda mota suka wuce asibiti. Suka bar yaran a gida su da Haule. Wanda suna zuwa cikin sauri aka karɓe ta, sannan aka ba ta dukkan taimakon da ya kamata. Cikin awa guda sai ga bacci ya sace ta. Sai a sannan hankalin Anty Zuhuriyya ya ɗan kwanta. Da safe likita ya ba da test na malaria da typhoid ya ce a yi mata. Bayan ya tambaya tana da aure, antin ta ce a'a. Baccin da take ya sa aka jinkirta yin test ɗin har zuwa sanda za ta tashi. Bacci ta yi sosai, saboda allurai da ruwan da aka saka mata. Bata farka ba sai kusan azahar. Anti ta taimaka mata saboda jirin da ta ce tana ji. Ta shiga ban ɗaki ta wanke bakinta, ta yi alwala, ta zo ta rama sallar asuba da ta kubce mata. Sannan ta ɗora da azahar. Sai a sannan antin ta zuba mata farfesun kifin da Haule ta yi da dankali. Jifa-jifa a ciki, ya dahu sosai yadda zai yi daɗin ci. Ta matso da kwanon kusa da ita. Bismillah, ungo, ta faɗa tana miƙa mata kwaf mai ɗauke da ruwan tea mai zafi. Bayan ta tura mata kwanon kifin gabanta. Kanta ta ɗauke tana kaɗa kai. Bakina babu daɗi Ummi, kuma bana jin yunwa ma kwata-kwata. Cikina a cushe yake. Idan kika ci ko babu yawa, za ki ji daɗin bakinki. Sannan ba zai yiwu a yi ta baki magani ba, amma babu komai a cikinki. Likitan dama ya ce idan kin tashi ki ci wani abu. Ke ma kya ɗan sake jin ƙwari. Domin lab za mu je yanzu za a yi miki test. Ba ta son mata musu, don haka ta saka hannu ta karɓi ruwan tea ɗin. Kurɓa uku ta yi mishi, ta ji cikin tana juyawa. Haka nan ba za ta iya ci gaba da sha ba. Sai ta dire tana cewa, Ummi, wallahi kamar zan yi amai. Don Allah ki ƙyale shi. Yadda ta fara yunƙurin ya nuna mata da gaske take yi. Don haka ta ƙyale ta, ba ta yi mata maganar test ba ma. Sai da ta kwanta ta sake hutawa sannan suka je lab ɗin. Washegari result ya fito, malaria ɗin ne da typhoid. Sai dai malariyan ya fi yawa. Nan Anty Zuhuriyya ta dinga sababi. Dama a wannan gidan kowace irin cuta ma ba samun ta za a yi ba, tunda babu mai kula da kai.
Mun gode wa Allah da ya sanya iya tsawon shekarun ciwon da kika samu kenan. Kulawa sosai ta samu a asibitin. Satinta guda sa'an nan ta samu sauƙi. Suka ba ta sallama suka dawo gida. Bayan kwana 2. Babu ɓata lokaci Anty Zuhuriyya ta yi ma Bilkisu registration na WAEC da NECO. Hakan ya sanya gaba ɗaya Bilkisu ta mai da hankalinta kan karatu. Duk wani buri nata ya sake dawowa sabo. Kwaɗayin karatunta da karsashinta suka sake dawo mata. Ta buɗe can wani saƙo na zuciyarta da ta tattara dukkan burin karatunta ta cusa shi a ciki. Ta zaƙulo abinta ta sabunta shi. Tunda a yanzu tana ganin ta samu dukkan wata dama da ta dace. Hakanan babu wata sauran matsala da za ta dakatar da ita. Lafiya ƙalau ta zana WAEC ɗinta cikin sauƙi. Don duk yadda ta zaci abin zai zo mata da wahala. Ta dinga jin tsoro. Duk da karatun da ta yi sai ta ga duka ba haka ba ne ba. Tazarar kwanaki suka soma yin WAEC. Ranar farko lafiya lau ta je. Ita ma ta dawo gida. Sai dai a komawa ta biyu ta soma jin jikinta babu daɗi. Kamar rashin lafiyar da ta yi a kwanakin baya tana son dawo mata. Don haka ta fidda magungunanta da dama ba su ƙare ba tun wancan lokacin ta sha, ta ɗan ji dama-dama. Sun kuma taimaka mata da ƙarasa zana jarabawarta. Har zuwa ranar da suke da fefar ƙarshe. Tun a makarantar da take zana jarabawar ta soma jin kanta na juya mata. Hakanan ƙafafunta ba su da wani isasshen ƙwari. A daddafe ta dinga amsa tambayoyin, tana yi tana dakatawa ta huta. Haka har ta kammala. Inda Allah ya taimake ta, tuni direban Anty Zuhuriyya yana waje yana jiranta. Don haka bata wani tsaya ba, ta tattara yanata yanata ta fito. Tun da dama babu wanda ta sani, kuma iya zuwanta, bata bari ta yi sabo da kowa ba. Abin da ya kai ta shi kaɗai take yi, da ta gama take tafiyarta. Tunda ta shiga motar take dafe da kanta, don tana daga zaunen amma jiri take ji. Hakanan numfashinta na mata nauyi. Allah Allah take su isa gida ta samu waje ta kwanta sosai ko za ta samu relief. Suna isa ta buɗe motar ta fita. Tana tafiya tana haɗa hanya. Kallo ɗaya za ka yi mata, ka san ba lafiya ƙalau take ba. A haka ta isa falon gidan. Anty Zuhuriyya ce kaɗai zaune tana kallo. Duka yaran na makaranta. Lokacin tashin su bai yi ba. Sai Hisham da ke zaune a gefenta yana shan madara. Yanayin sallamarta ya sa Anty Zuhuriyya dubanta tana amsa sallamar. Ya dai dauta? Ta tambaye ta tana ƙare mata kallo. Ba za ta iya wani dogon tsayuwa ba, don kada ta faɗi. Sai ta doshi ɗakinta tana cewa, Babu komai Ummi. Sai dai ta kafin ta kai ga isa, tuni jiri ya ɗebe ta ta yi luwu za ta faɗi. Cikin mugun hanzari Anty Zuhuriyya ta nufe ta ta tallabo ta tana kiran sunanta. Idanunta na kan fuskar antin sanda numfashinta ke ƙoƙarin ɗaukewa. Sannan a hankali duka idanun nata suka lumshe. Abin da ya yi masifar ɗaga hankalin anti kenan. Ta soma ƙwalawa direban da ya kawo ta kira, ba tare da ta yi la'akari da cewa babu lallai ya ji ta ba. Ganin babu alamun yana jin ta, ya sanya ta riƙe Bilkisun ta kwantar da ita saman kujera. Sannan ta fita harabar gidan cikin hanzari tana sake ƙwala mishi kira. Tunda babu kowa gidan, ta aiki Haula kasuwa. Allah ya sa ya ɗan tsaya magana da mai gadi a ƙofar gate ɗin kafin ya fice, ya je ɗauko su Najuwa. Yanayin kiran ya alamanta mishi ba lafiya ba. Sai ya taho da hanzarinsa. Maza buɗe mota. Daughter ta faɗi. Ta ƙarasa faɗa tana komawa cikin gidan da gudu-gudu sauri-sauri. Sai da ta sake duba Bilkisu cikin tsoro da firgici, sannan ta haura ɗakinta, ta jajibo hijabin sallarta, ta zo ta sake kama ta zuwa cikin mota. Sai da ta kwantar da ita sannan ta dawo ta ɗauki Hisham da ke ta ƙwala kuka. Ya zaci tafiya za ta yi ta bar shi. Hankalinta a matuƙar tashi. Don ko Abba ba ta samu damar gayawa ba, sai da suka isa asibitin aka karɓe ta. Sannan ta ɗaga waya ta gaya mishi. Jiki a sanyaye ta isa ofis ɗin likitan, tana fargabar wani ciwo kuma ke son kama Bilkisun har haka. Ya Allah, kada ka sa wata mummunar cutar ce kuma ta daban ta kama ta.
Cikin ƙwarin gwiwa Abba da suka shigo tare ya ɗan taɓa kafaɗarta yana nuna mata wajen zama. Don da ya tashi daga ofis nan ya biyo. Yaran kuwa tunda aka ɗauko su daga makaranta ta sa aka wuce da su gida wajen Haule. Ta isa inda ya nuna mata ta zauna. Abban yana bin ta da kallo. Ya sani cewa in dai akan Bilkisu ne raguwa ce, ba ta da wani jarumta ko ƙwarin gwiwa ko kaɗan. Ƙaunar da take wa 'yar uwarta ce gaba ɗaya ta tattara ta koma kan Bilkisun. Ba ta son duk wani abu da zai same ta. Ya daɗe da shaida hakan tun Bilkisun ba ta kai haka ba. Shi ɗin bai zauna ba, sai ya tsaya kawai saman kan Zuhuriyya suna sauraron bayanin likita. Duka test-test ɗin da aka yi mata, ya tattara ya zuba cikin fayil ɗinta sannan ya dube su. Marar lafiyarku tana da aure ne? Cikin mamaki anti ta dube shi. Me yasa ka tambaya, likita? Kafaɗar shi ya ɗaga sannan ya ce, eh, na ganta da uniform ne, sannan sakamakon gwaje-gwajenta kamar bai dace da yanayinta ba. Cikin ɗaura kai ta sake amsa mishi. Ba ta da aure. Sai ya dafa goshinsa sannan ya ce, ya salam. Kusan Abba ya so gano me ke faruwa, don haka ya yi gyaran murya. Am, likita, ta taɓa aure, sannan bata jima da rabuwa da mijin ba. Yanayin fuskarsa ya sassauta, sai ya saki goshin nasa ya ɗago yana duban su. Good, to tana ɗauke da juna biyu na sati 12. What? Anti Zuhuriyya ta faɗa cikin wani irin tashin hankali, har tana miƙewa, idanuwanta duka a waje tana duban likitan. Duk da shi ma Abba sakamakon ya buge shi, amma sai ya yi hanzarin kama hannun Zuhuriyya. Yi haƙuri Zuhura. Likita ya kira shi yana duban shi. Bilkisu Bilyamin muke magana fa. Kai ya gyaɗa, yes, ba wadda kuka kawo da azahar ba student? Shi ya sa na soma tambayar ki before na gaya muku sakamakon. Ba typhoid yanzu a jikinta, sai malaria 'yar kaɗan da kuma juna biyun da take da shi. Ya sake karanto masa sakamakon bayan ya sake buɗe fayil ɗinta. Yana sake karanto bayanan da aka rattaba jikin takardar. Sai da ya ƙare sannan ya ɗaga kai yana duban su. Ba da uban shi ba? Ya kuma tambayar su cikin mamakin tashin hankalin da ya gani saman fuskar Anti Zuhuriyya. Murmushi Abba ya yi, da ubansa. Ka san shiriritar mata. Saboda ba sa tare da mijin kuma ga ciki, shine abin da ya ɗaga mata hankali. Murmushi ya saki, Hajiya, ƙaddarar Ubangiji ai ta fi gaban haka. Babban abin godiyar shine da ya kasance ba shege ba ne ba. Haka ne kam, mun gode likita. Ya faɗa yana ba shi hannu suka yi musabaha. Sannan ya ja hannun Anti Zuhuriyya da tuni ta daina ganewa ko jin abin da suke tattaunawa a kai. Kuka ta fashe mishi da shi suna fita daga ofis ɗin. Ta ɗora kanta saman kafaɗarsa, tana jin wani abu yana sukar zuciyarta. Wannan zalunci ne, zalunci ne mai yawa. Me yasa ba su yi amfani da matakan kariya ba, tunda sun san ba zama za su yi da ita ba, don su sauƙaƙa mata wahala? Ta gama wancan zaman da ya fi kama da na fursuna, sa'an nan yanzu ga wata sabuwa ta ɓullo? Ki yi haƙuri Zuhura, don Allah, kamar yadda likita ya faɗa ne, mu gode wa Allah da ya kasance ba shege ba ne da ubansa. To meye marabar dambe da faɗa Abba? Ta faɗa a zafafe tana ɗaga kanshi daga kafaɗarta. Sai ka ce shi ne ya aikata dukkan komai. Sai ya saki murmushi. Ya san kan kayan shi sarai. Ya janye ta zuwa cikin motarsa ya zaunar da ita sit ɗin baya. Shi ma ya zauna gefenta. Hannun shi ya saka cikin nata yana dubanta. Ni dai Zuhurar da na sani jaruma ce gaskiya, ba raguwa irin wannan ba. Kin taɓa ganin bawa ya yi kokuwa da ƙaddararsa?